Abin da muka yi ma MA a jihar Bauchi shika uku ne.
Ba dawowa.
Eh, duk wanda ya ƙoƙarin ya gyara ko ya kawo wata maslaha wanda za a gyara tsakanin MA da mutanen jihar Bauchi, kamar ya saba ne. Kamar mace ne ka sake ta shika uku ka ce sai ka dawo da ita. To shine yanzu abin da ake so da a yi ma al'umman jihar Bauchi, mun sake shi shika uku, babu dawowa.
Kada kuma
Yanzu bari kama misali, Ahmed Mu'azu ya bar baya abin da ake gani a tuna da shi shine kamar yayi Tambari Housing Estate, yayi gida 1000. Malam Isa Yuguda ya bar abun faɗa, ya kawo mana TH, ya kawo mana State University, ya kawo mana airport. Ƙaura da ya zo ya kawo wasu abubuwa da ya shafi flyover da wasu abubuwa wanda zaka gani ka faɗa. Ina so a matsayinka na ɗan jarida ka gaya mun abu ƙwaya ɗaya makamancin wannan wanda MA ya bari wanda za a iya tuna shi, menene shi? Ka tambaye shi in ya zo, me ka mana a baya da yanzu da ka dawo, ka gaya mana kawai. Tambayan da mutanen jihar Bauchi za su mana, abu ɗaya mai mahimmanci da kai, menene shi? In ya faɗa, ni ma zan dawo in yi shi. Muna da kusan wasiya na manyan malamai, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mutum biyu. Na farko daga cikin mutanen da suka yaƙe ka akwai Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, marigayi, Allah ya gafarta masa. Ya yi umarni wa magoya bayansa kar su zaɓe ka, su yaƙe ka. Kuma ina mai tabbatar maka cewa ko da baya ya raye, ya bar baya, wannan umarnin za a bi. Na biyu akwai Malam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa. Ka so ka ci mutuncin mutumin nan, ka so ka tozarta shi, ka so ka ɗaiɗaita shi. Daga cikin maganganun da ya bar wa baya wa mutanensa a baya shine akwai kar ayyuka.
Tabbas ba ka ganin tun da ya bada haƙuri yanzu ya kamata a ci
Me ya haƙuri? Sunana Hassan Sambo, muƙaddas ɗan hakimin ƙasar Bula.
Ko me ke tafi da kai a daidai wannan lokaci?
So abin da nake tafe da shi shine ina ɗauke da wani abu ma al'umman jihar Bauchi. Ina so in tabbatar musu cewa dama ta same su na ɗaukan fansa. Domin al'umman jihar Bauchi sun daɗe suna neman wannan daman a hannunsu domin su rama wani kalma da ɗan takarar da aka tsayar mana da shi a jam'iyyar APC, wani kalma da yake kiran al'umman jihar Bauchi da shi. Sun daɗe suna neman dama su rama wannan kalma da yake jifansu da shi domin su ɗauki fansa a kai. To yanzu dama ya same su. Kalmar nan kuma ba ita ba wani abu ba ne, shine mahasada. Ni ban san me ya hasadan da mutanen jihar Bauchi suka masa ba. Ka zo a zangonka na farko sun zaɓe ka a gwamna, baka yi abun kirki ba, halinka ya kada kai, baka yi wani abu ma al'umma ba. Al'umma suka haɗu suka dunkule waje ɗaya suka canja ka. Cikin wanda suka dunkule suka canja ka, ciki har da ɗaya daga cikin wanda ya kawo ka yanzu, har da shi aka dunkule aka kawo da kai. Saboda me? Amma yanzu saboda personal interest ɗinsa ya gwammaci ya ƙuntata ma al'umman jihar Bauchi saboda nasa biyan buƙatan. To al'umman jihar Bauchi, dama ta same ku. Kuma dama muna da wasiya, kusan wasiya, ba zan kira shi wasiya direct ba, muna da kusan wasiya na manyan malamai, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mutum biyu. Na farko daga cikin mutanen da suka yaƙe ka akwai Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, marigayi, Allah ya gafarta masa. Ya yi umarni wa magoya bayansa kar su zaɓe ka, su yaƙe ka. Kuma ina mai tabbatar maka cewa ko da baya ya raye, ya bar baya, wannan umarnin za a bi. Na biyu akwai Malam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa. Ka so ka ci mutuncin mutumin nan, ka so ka tozarta shi, ka so ka ɗaiɗaita shi. Daga cikin maganganun da ya bar wa baya wa mutanensa a baya shine akwai kar ayyuka.
Muƙaddas, ba ka ganin tun da ya bada haƙuri yanzu ya kamata a ci
Me ya haƙuri? Yanzu ka gaya mun sauran wayannan mutanen, yanzu ka kawo Balawunti, ka kawo shi karan kansa Shehu Buba, ka kawo su karan kansu sauran wasu 'yan takarkari. Ranar da wayannan mutanen ba sa nan da suka bar duniya, shin yanda aka yi interference akan jajanta musu, ka gan shi shi a ciki?
Ka gan shi a ciki?
Da ya ce daga baya ya zo ya
Ba maganan daga baya ya zo ya ta'aziyya ba, wannan da ya fara tunanin dai dawo ya nemi alfurman al'umman jihar Bauchi. Mu maganan ka dawo ka ba da haƙuri, ai ba haƙuri, dama ka yi laifi ne mutane suka hukunta ka. Tunda sun hukunta ka, ka je can abunka. Al'umman jihar Bauchi dai ba da su yi ba, ba da su yi ba. Don haka muna so mu gaya maka, shi yanzu misali ɗan takarar da ya ɗauko wata jam'iyya, Sanata Shehu Buba, duk da dai ba mu ji daga bakinsa ba, amma wani ruwayan ana maganar cewa ya ɗauko PRP. To ba dai PRP ya ɗauko ba, ko ma meye, al'ummar jihar Bauchi suna tare da shi, kuma muna tare da shi. Kuma Allah ya sa wannan jam'iyya da ya ɗauko ko da ya ɗauko ta zama mana mafita, ta zama mafita ma al'ummar jihar Bauchi. Domin kaga kamar yadda malamai suka yi sharhi akan shi wannan, kada a yi shi saboda halinsa. To haka shi Sanata Shehu Buba, malamai suka yi sharhi a kansa cewa shi mutumin kirki ne. In ka duba daki-daki malamai, har da wanda ba 'yan Bauchi ba, akwai ɗan Kaduna, akwai ɗan Gombe, akwai shi kansa ɗan Bauchin, akwai irin shi kansa shugaban Izala da yake kai yanzu, ya faɗa kyawawan maganganu akan shi Sanata Shehu Buba. Don haka muna mai tabbatar muku al'umman jihar Bauchi suna jiran wannan, especially ma na sha faɗa a baya, mu mutanen Bauchi Local Government, mutanen Bogoro, mutanen Tafawa Balewa, babu mutanen da mutumin nan ya tsana irin mu. Kalmar mahasada da yake kiran mu da shi, ya ƙare ya ce ma baya son ƙuri'an mu. Don haka mu ma ba ma buƙatan mu baka ƙuri'an mu.
Mukaddas, baka ganin wayannan malamai da suka yi maganganu a kansa a baya, a yanzu da suna nan, tunda a matsayinsu na malamai sun san muhimmancin yafiya, tunda ya nemi yafiya, kana
Da sun yaƙe shi. Da sun yi ai neman yafiyan da ya nema ba a wajen Ubangiji ba ne. Bukata ne ta kawo shi, ana zaune lafiya ne ya nemi yafiyan.
Kaman ka faɗa cewa wa al'ummar jihar Bauchi ya laifi kuma ya nemi su yafiya.
Su ba sa cikin al'ummar jihar Bauchi ne malaman? Suna ciki.
To ai yanzu ba sa raye.
Shi ne da bukatansa ta kawo ka ne. Kamar yanzu mata ne ta ma kuskure, ta ma laifi, ka sake ta, ba ka bukatan ka. Ai mu abin da muka yi ma MA a jihar Bauchi shika uku ne.
Ba dawowa.
Eh, duk wanda ya ƙoƙarin ya gyara ko ya kawo wata maslaha wanda za a gyara tsakanin MA da mutanen jihar Bauchi, kamar ya saba ne. Kamar mace ne ka sake ta shika uku ka ce sai ka dawo da ita. To shine yanzu abin da ake so da a yi ma al'umman jihar Bauchi, mun sake shi shika uku, babu dawowa.
Mukaddas, baka ganin cewa a yanzu jihar Bauchi tana buƙatar mutum kamar MA, kasancewar ya yi gwamna na a baya kuma ya gano kurakuransa?
A mene? A me take buƙatar sa?
Ya ce kuma zai
Yanzu bari kawo ma misali. Ahmed Mu'azu ya bar baya, abin da ake gani a tuna da shi shine kamar yayi Tambari Housing Estate, yayi gida 1000, yayi wasu abubuwa na a gani a zo a faɗa, daga cikin asibiti zuwa waje zuwa anguwanni. Malam Isa Yuguda ya bar abun faɗa, ya kawo mana TH, ya kawo mana State University, ya kawo mana airport. Ƙaura da ya zo ya kawo wasu abubuwa da ya shafi flyover da wasu abubuwa wanda zaka gani ka faɗa. Ina so a matsayinka na ɗan jarida ka gaya mun abu ƙwaya ɗaya makamancin wannan wanda MA ya bari wanda za a iya tuna shi. Menene shi? Menene? Ka tambaye shi in ya zo, me ka mana a baya da yanzu da ka dawo, ka gaya mana kawai. Tambayan da mutanen jihar Bauchi za su mana, abu ɗaya mai mahimmanci da kai, menene shi? In ya faɗa, ni ma zan dawo in yi shi.
Mukaddas, mutum da ya shekara 4, kana nufin ka ce babu abin da yake?
To ai kana Bauchin, ina Bauchin, menene ya yi? Ai na kawo maka kwatancin wayannan gwamnoni uku. Daga cikin wayannan gwamnonin da aka yi, akwai wanda ma bana tafiya su, amma na kawo maka misali abun da ya yi na wanda al'umman jihar Bauchi ko baya nan za su tuna da shi. Shi me ya bari da zamu tuna da shi banda bakin ciki da ya bar mana da mu dinga tunawa da shi? Ba matanka a gari, ba ɗanka, ba jikanka, ba kowa naka. Ka yi watsi, ka yi fatali da mutane shekara 7, ba ka waiwayan mutane. Sai yanzu kawai wani saboda interest ɗinsa ya zo ya ce wai shugaban ƙasa ya rubuta sunansa. Shugaban ƙasa daga ranar da aka haife shi har zuwa yau, shugaban ƙasa bai zo Bauchi ya kai sau 10 ba. Shi ne zai zaɓa mana abin da za mu yi? Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Abin da bai zo Bauchi ta kai sau 10 ba. Mu mutanen Bauchi mu muka san cutanmu, Mu muka san matsalolinmu, don haka mu za mu magance matsalolinmu. Na gaya maka, MA shika uku muka masa. Ba mai duk mutumin da ya matsa sai ya dawo da shi, wallahi laifi ne wa al'ummar jihar Bauchi.